Wato kasuwanci yana buƙatan tsari mai kyau. To a duk lokacin da kake so ka cimma wani nasara a kasuwanci, to ya kamata ka nutsu, ka fahimci inda za ka dosa. Kamar yadda na faɗa a baya, na ce ya zamana kana da buri, burin nan wanda nan gaba kake so ka cimma. To amma me, kafin ka kai wannan burin naka, ai kana buƙatar shi ma ka tsara shi. To in so samu ne ga duk mai wayo, sai ya zamana yana yin tsari na shekara-shekara. Yanzu alal misali, ka ce nan da shekara 10 kana so ka buɗe kamfani na textiles. To wannan kamfani na textiles ɗin da za ka buɗe, ai akwai matakan da ya kamata ka kai kafin ka kai wannan matsayi. To a shekaran farko sai ka ce, to menene mataki na farko? Mataki na farko sai ka ce, to ai ya kamata in zama wani babba a fagen kasuwanci na textiles. Sai ka ce, to burina a shekaran farko shine in mallaki rumfa ko shago a kasuwan Kantin Kwari. To ka ga shekaran farko kenan. To a matakin farko da zaka fara, sai ka ce, to duk wata yanzu zan fara saida shaddodi, zan fara saida yadiddika, amma duk wata ina so in saida yadi adadi kaza. Saboda idan na saida adadi kaza ina da riba kaza, wannan ribar zan ajiye kaza. Za ka ajiye kaza. Saboda me? Kana da target. Target ɗinka shine ƙarshen shekara za ka haɗa ₦100,000 kaza saboda ka samu rumfa. Za ka haɗa naira miliyan kaza saboda ka samu rumfa. Za ka haɗa naira miliyan kaza saboda ka mallaki shago. Kun fahimce ni? So target ɗinka a shekaran farko shine ka mallaki shago. To duk abin da za ka siyar a ribanka da ka samu, za ka cire wani ɗan kamaso ka ajiye saboda me? Ka mallaki wannan rumfan ko kuma ka mallaki wannan shagon. To wannan shine misali na target. Target ɗinka, babban target shine burinka shine ka buɗe kamfanin textiles. Ƙaramin burinka na shekaran farko shine me? Ka fara mallakan babban shago na siyar da textiles. So wannan shine namu, wannan shine shawarata a yau. Ka sani cewa aiki shine mafita, ba yawan surutu ba. Na gode.